Labaran bi da bi. Sojojin Najeriya sun daƙile hare-haren mayaƙan Boko Haram a garuruwa biyu mabambanta a jihar Borno. Majiyoyi sun ce an kai hare-haren ne da tsakar daren ranar Alhamis zuwa Juma'a a Gajibo da ke ƙaramar hukumar Ngala da kuma Dambuwa. 'Yan ta'adda sun yi yunƙurin kutsawa Gajibo ne a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11:30 na dare, amma sojojin Najeriya suka fatattake su. Rotoni na cewa sojoji sun kashe 'yan ta'adda da dama, yayin da jami'an sa kai na Civilian JTF uku da wani ɗan banga suka rasa rayukansu. Wannan na zuwa ne jim kaɗan bayan da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ke dawowa gida daga ziyarar da ya kai wasu yankuna na da 'yan ta'adda suka kai hari a kwanakin baya da suka hada da Ran da Dikwa da Marte da kuma Wulgo. Gwamnatin Najeriya ta kammala shirin sayar da katafarin rukunin gidaje da ake alakantawa tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ga 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi da kuma matsakaita. Da yake zantawa da jaridar Punch a ranar Asabar da ta gabata, daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar gidaje Badamasi Haiba ya ce gwamnati ƙarƙashin wani shirin shugaba Bola Tinubu za ta tabbatar da cewa talakawan Najeriya sun amfana. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ce ta bankaɗo makekin rukuni da ya ƙunshi gidaje har 753 a wata anguwa da ke Abuja. Gwamnatin sojin Nijar ta buƙaci a dakatar da kwantiragin wasu ma'aikatan mai na ƙasar China, inda ta umarce su da su fice daga ƙasar kafin ranar 31 ga watan Mayu. An kwashe tsawon watanni ana takun saƙa tsakanin kamfanonin mai na ƙasar China da gwamnatin sojin Nijar da suka yi juyin mulki a watan Yulin shekarar 2023. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaba kuma babban jami'in kamfanin mai na CMPCNP, ministan man fetur na Nijar Sahabi Umaru ya bukace shi da ya soke kwangilolin ɗaukar ma'aikata na dukkan 'yan ƙasashen waje da suka zarce sama da shekaru 4 a fannin man fetur daga ranar 8 ga watan Mayun wannan shekara. Kuna sauraron labaran ne daga sashin Hausa na Radio France International. Tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Joseph Kabila ya yi tir da gwamnatin da ta gaje shi da ya kira ta kama karya sakamakon matakin janye masa rigar kariya da majalisar dokokin ƙasar ta yi. A wani jawabi da ba kasafai yake yin irin ta ba da aka yada kai tsaye ta yanar gizo, Kabila, wanda ya mulki Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tsakanin shekarar 2001 zuwa 2019, ya ciciki shugaban ƙasar mai ci Felix Tshisekedi. Da gagarumin rinjaye 'yan majalisar dokokin ƙasar suka janye wa tsohon shugaban ƙasar rigar kariya a matsayinsa na sanata na har abada da ya naɗa kansa bayan barin ofis, domin ya fuskanci shari'a kan zargi da ake masa na taimakawa 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda. Gwamnatin sojin Sudan ta musanta zargi da Amurka ke mata na cewa ta yi amfani da makami mai guba a yaƙin da take yi da 'yan tawayen RSF, kwana guda bayan da Washington ta ce za ta kakaba mata takunkumi kan wannan zargi. Martanin da kakakin gwamnatin ƙasar ya yi na zuwa ne bayan da a ranar Alhamis Amurka ta zargi sojojin Sudan da amfani da makami mai guba a bara a yaƙin basasar da ake yi, kuma za su kakaba mata takunkumi. Ministan yaɗa labaran ƙasar Khalid Al-Aser a cikin wata sanarwa ya ce wannan zargi ne mara tushe balle makama. To, babban birnin ƙasar Ukraine ya fuskanci wani gagarumin hari da makami mai linzami da Rasha ta kai da sanyin safiyar wannan Asabar, inda mazauna Kiev suka ji ƙarar fashewan wasu abubuwa da kuma bindigogi a faɗin birnin, lamarin da ya sa da dama neman mafaka a cibiyoyin ƙarƙashin ƙasa. Harin da Rasha ta kai cikin dare ya zo ne sa'o'i bayan da ƙasashen biyu suka fara musayar fursunoni, inda aka yi musayar ɗaruruwan sojoji da fararen hula kashi na farko na musayar da ɓangarorin biyu suka amince da shi a wani taro a Istanbul a makon jiya, yayin da ake sa ran ci gaba da sakin rukuni na biyu a yau. Yarjejeniyar sakin fursunoni da aka cimma a Turkiya makon jiya bata kai ga tsagaita wuta ba a yaƙin da aka kwashe shekaru 3 ana yi. Faransa na shirin amincewa da ƙasar Falastinu yayin wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tafe. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya gana da takwarorinsa na ƙasashen Saudiya da Jordan da Masar da yammacin jiya.
Makasudin ganawar shine shirya taro kan samar da ƙasashe biyu masu cin gashin kai tsakanin Isra'ila da Falastinu a matsayin hanyar da ta dace na kawo ƙarshen kisan kiyashi a yankin zirin Gaza. Labaran kenan, bari mu je ga shirinmu na gaba.
Masauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin mu zagaye duniya, wanda ya saba waiwayar wasu daga cikin muhimman labaru akan lamuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Kamar yadda aka saba, Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Daga cikin labaran da shirin ya waiwaya domin bitar su a wannan karan, akwai bikin cikar sashen Hausa na Radio France International RFI shekaru 18 da kafuwa. Sai kuma taron da aka yi na ministocin ƙasashen ƙungiyar tarayyar Afirka AU da takwarorinsu na ƙungiyar tarayyar Turai EU a birnin Brussels. A ranar Larabar da ta gabata, wato 21 ga watan Mayun nan, sashen Hausa na Radio France International RFI ya bikin cika shekaru 18 da kafuwa. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto tare da Umar Sani.
Musa Muhammadu Dogon Kaɗai, sarkin Hausawan Agege da ke jihar Lagos, na daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron na bana.
Ina musu fatan Allah ya ƙara himma bisa kan himma da ilimi a cikin lamarinsu, kuma Allah ya san abin da yake zuciyarsu. Kuma ya zama alheri suka samu alheri, mu ma za mu samu alheri. Saboda me za a watsa lamarinmu a duniya, za mu san duniya, duniya za ta san mu. Fatan mu kuma su samu sa'a yin haka, kuma mu samu dacewa da abin da muke buƙata na alheri da ke cikin alherin da Allah zai ba su. Saboda haka ina fatan su samu alheri.
Shi ma a nasa tsokacin game da bikin, Dr. Kasim Garba Kurfi ya ce sashen Hausa na RFI ya yi wa da dama daga cikin takwarorinsa zarra.
In ba ka faɗi ba cewa RFI ta shekara 18, mu za mu ɗauke ta ta kai shekara 50, saboda tsararrakinta waɗanda suka kai wannan shekarun shi take aiki da shi. Na biyu kuma, yanzu a duk ƙasa Hausa, in banda gidan rediyo ɗaya, babu wanda ya kai ta. Duk sauran gidajen rediyon da suka zo kafin ta ba su kai ta ba. Kuma muna fata Allah ya sa ta ci gaba da haka. Ina da shawara. Na farko dai, wato muna godiya ga shirye-shiryen da suke guda biyu waɗanda babu wani gidan rediyon da ke yin su. Shine na cigiyar mutane da suka ɓace da kuma wannan da ake tafiya da 'yan fim da mawaka na zamani, saboda zamani ya zo da su, kuma ba zai yiwu ba a ce ba a yin su. Wannan shirin da ake yi, a ci gaba da yin shi. Muna son kuma su kammala shirin su na ranar Asabar da Lahadi, ya zama na yadda suke yi Litinin zuwa Juma'a guda uku. Wannan muna so da Allah su ci gaba da yi.
Sanata Aliyu Ikra Bilbis, wanda ya kasance babban bako a wajen taron, ya ce abin a yaba RFI Hausa ne kan yadda suke gabatar da shirye-shiryensu bisa tsarin doka.
Yanzu watsa labarai ya zo da zamani bayan wanda aka riga aka saba su Radio Faransa, sannan kuma sun ɗauko na zamanin duk sun auna gaba ɗaya na ta tafiya. Kuma har yanzu ban ji wani ya ce a'a, wajen watsa labarai Radio Faransa sun yi ba daidai ba, yau an kai su kotu, yau ba su za a kai su kara da sauransu wajen watsa labaransu.
Da yake gabatar da jawabi, shugaban sashen Hausa na RFI Joseph Beni ya gode bakin da suka halarci bikin.
Ina so yi amfani da wannan dama wajen gode wa bakin da muka gayyata. Sannan ina tabbatar wa masu sauraro cewa muna aiki tuƙuru domin cika bukatunku wajen ingantawa da ɗorewa shirye-shiryenmu.
An dai fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na RFI ne a ranar 21 ga watan Mayun 2007.
RFI.
To kamar yadda aka ji da fari, ranar Laraba 21 ga watan Mayun nan shekaru 18 kenan da Radio France International RFI ya fara yada shirye-shiryensa a cikin harshen Hausa. Malam Bashir Ibrahim Idris shine babban editan sashen Hausan na RFI. Ya yi mana ƙarin bayani a game da yadda rediyon ya fara da kuma irin ci gaban da ya samu zuwa yanzu.
Shekaru 18 ba ƙaramar tafiya ba ce a rayuwar bil'adama. To maganar gaskiya, a cikin shekaru nan 18 mun yi iya bakin ƙoƙarinmu tun.
Tun da aka fara yada shirye-shirye a wannan tasha ta Radio France International a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2007, da 'yan jaridu guda biyar da injiniya guda da kuma shugabar sashen. Lokacin da muka fara, mun fara ne da labaran awa guda daga ƙarfe 5 zuwa 6 kowace rana. Daga baya aka fara shirin safe minti 30 daga ƙarfe 7 zuwa 7:30. Kana aka kawo shirin 8 zuwa 8:30, wato su biyu kenan da safe. Aka haɗa da na ranar 5 zuwa 6. Kana daga bisani aka ƙara daga 9 zuwa 9:30, ƙarin minti 30, wanda ya kai ga a yau shine muka ɗore a kansa, ana gudanar da shirye-shiryen awa 2.5 kowace rana a cikin wannan lokaci. Kana kuma an samu shirye-shirye da dama wanda aka fara, wasu suna na har zuwa wannan lokaci, wasu kuma saboda yadda tafiya ta sauya, yadda rayuwa ta sauya, su ma shirye-shiryen sun sauya. To ana iya cewa daidai bakin gwargwado an ɗauki lokaci an yi aiki tuƙuru, kuma abin alfaharinmu shine mutanen da ke saurare suna yabawa.
To shin edita, akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta lokacin buɗe wannan tasha?
Ƙalubale tabbas akwai shi. Kasan lokacin da aka buɗe tashan a shekarar 2007, a lokacin ana maganar wasu tashoshin Hausa da suka yi fice irin su BBC, su Muryar Amurka, su Deutsche Welle. A lokacin sun kwashe shekaru da dama, sun zama ma kamar tamkar wani sashe na ɓangaren rayuwar Bahaushe a duk inda yake. So kwatsam aka ce ga wata sabuwar tasha ta fito wadda ba a santa ba. Kasan ba ƙaramin ƙalubale ba ne aikin da za a yi a janyo ra'ayin mutane su fahimci cewa akwai wata sabuwar tashar da za ta ba da labarai da shirye-shirye kamar yadda waɗancan suke yi, wataƙila ma har a ɗora saɓanin yadda waɗancan suke yi. So mun fuskanci wannan ƙalubale da farko. So tari in ka je wuri za ka ce daga Radio Faransa, za ce wa me ake nufi da Radio Faransa kuma, tunda ba abu ne da ba a saba ba. Shekarun nan da aka kwashe ana aiki, mutane sun gamsu har ta kai ga ana misali da wannan tasha. To kaga abin alfahari ne a gare mu baki ɗaya, daga waɗanda suka ba da gudunmawa tun daga tashin farko har zuwa waɗanda suka biyo baya zuwa yanzu.
To wani albishir za a yi wa masu sauraro bayan cika shekaru 18 da fara yaɗa shirye-shirye?
Albishir shine kamar yanzu aka fara. Kamar yadda na faɗa a baya, idan ka tafi shafukan sada zumunta na zamani, zaka ga ayyukan da wannan tasha take daban-daban domin gamsar da masu sauraro. To wannan ana iya cewa wani ɗan ba ne aka kafa, wanda irin abubuwan da za su biyo baya Allah kaɗai ya san irin shirye-shiryen da ake yi, wanda duk kuma ana shirya su ne domin ku masu sauraro, domin gamsar da ku, ya kasance kun mai da wannan tasha ita ce tashar ku ta ko da yaushe, wanda duk abin da kuke nema da ya shafi labarai da shirye-shirye da rayuwar bil'adama, idan kuka zo tashar Radio France International, da ikon Allah za ku same shi.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka siyasar Najeriya, inda a cikin makon da ya kare jigajigan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya suka amince da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kasance ɗan takara ɗaya tilo da zai wakilci jam'iyyar a babban zaɓen ƙasar da za a yi a shekarar 2027, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Shamsiya Haruna.
Yayin gudanar da taron na APC, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewar sakamakon irin ƙoƙarin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya ya sa Bankin Duniya ya yaba masa.
I want to move that not only will President Bola
Ina buƙatar ba wai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zama ɗan takara ɗaya tilo na shekarar 2027 ba, amma ɗan takarar 'yan Najeriya baki ɗaya, saboda rugujewar jam'iyyun adawa a Najeriya.
Sai dai tuni wasu suka fara korafi kan yadda ba a ambatan sunan Kashim Shettima wajen bayyana goyon bayan Tinubun. Barista Abdullahi Jalo na daga cikin su.
Mu al'adarmu ne a saninmu na siyasa shine wannan abun da aka yi cewa an kawo maganan Tinubu babu Kashim ya nuna cewan jam'iyya ya zama da wajibi ta fito ta yi bayani me yake faruwa.
Ko yaya jam'iyyun adawa ke kallon kiran Akpabio cewar ba su da 'yan takarar da za su tunkari Tinubu a zaɓe mai zuwa? Sanata Umar Ibrahim Tsaure ya mana tsokaci a kai.
To kila shi Akpabio sai in ɗauka cewa in abinci ya ci to santi ya yi.
Don in ba santi ba, babu yadda za a yi mutum mai hankali a cikin jikin shi ya ce sauran jam'iyyun Najeriya, musamman PDP da Labour Party da NNPP, wa'an suka fafata da Tinubu kuma kowa ya ga abun da aka yi. Ya dawo ya ce maka waɗannan jam'iyyun za su goya ma Tinubu baya a ce shi ne sole candidate. Akpabio ya rashin tunani, ya mai izgili.
Shamsiyya Haruna, Lagos, RFI.
To da yake shirin ya taɓo batun tsaro, bari mu waiwayi sanarwar da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta fitar kan tashi tsaye wajen gaggauta aiwatar da shirinta na samar da rundunar tsaro ta musamman domin yaƙi da 'yan ta'adda. Alwashin na ECOWAS ya zo ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙalubalen taɓarɓarewar tsaro a sassan yammacin nahiyar Afirka. Kan wannan ne kuma editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Janaral Kafe Alwali Kazir mai ritaya dangane da wannan shiri.
Na ɗaya ma dai bai ma kamata a ce ana maganan yau wai za a dawo da ita ba. Don maganan ta tashi ko an kawar da ita tun da farin ma bai kamata a ce ya taso ba. Because Nigeria mu ne ECOWAS, mu ne shugabannin ECOWAS, mu ne ya kamata a ce mun riƙe ECOWAS a zaman kan cewa shi ne namu wanda duk wani abu in ya taso za mu yi haɗa kai mu tsare mu kuma kawar da shi. To amma sai ya zamanto kan cewa a Najeriya da ya kamata a ce mu ne shugabanninta. Abin takaici ne a ce yau mu ne muka shiga muka zamanto kaman wanda suke taka mata birki.
Me kake nufi da haka?
To, kai dai ka san lokacin da aka ce an yi juyin mulki na soja a ƙasan a Nijar da wasu ƙasashe a nan ECOWAS. Shugabanninmu suka ce dole mutanen nan sai sun koma mulkin demokradiyya. Kaga Nijar dai ita ta tsare mana arewa. Nijar 'yan uwanmu ne, ba wai na zaman kan cewa makwabta ba ne kawai. Duk abin da zai cuci Najeriya, especially kuma arewacin Najeriya, Nijar dole ne su tashi su tsaya su tabbata haka bai faru ba.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a daidai lokacin da damuna ke shirin kankama aka fara fuskantar ƙarancin siminti a manyan biranen ƙasar, duk da kasancewar al'umma da dama na buƙatar sa domin gyara gidajensu. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun dai farashin simintin ya fara tashi a wuraren sayar da shi, lamarin da ya fara ɗaga hankalin masu ƙaramin ƙarfi. Ko da yake baya ga matakin hana shiga da shi daga Najeriya, akwai lalacewar kamfanonin ƙasar guda biyu a cewar Muhammad Aminu Zabi, daraktan kasuwanci a Damagaran.
Kamar nan mun saba sanyo siminti daga Najeriya, zamanto siminti na ƙasa ne kaɗai ake aiki da shi. To su kuma wannan masana'anta na siminti na ƙasa su biyu kin na ya zanto bai jima ba suka samu 'yan matsaloli wajen aiki.
To sai dai a ɓangaren 'yan kasuwar siminti sun ce akwai matsalar sufuri ma, kamar yadda Alhaji Sula Marafa ya shaida mana.
Masu motoci bisa son zuwa wancan gurin saboda farashin da gwamnati ta yi musu, gaskiya in suka je da motocinsu ba su iya ɗauko shi akan jika 10 10. Kai har mun kara musu ma jika 12 ma, gaskiya in sun lissahi na ma ke faɗuwa suke. To yanzu shine da mu tsaya mu yi blokekin gari gaba ɗaya kawai, gwanda mu bi yanda masu transfer kan su yahuni duk tan ɗaya jika 15 za su ɗauko shi.
A irin wannan lokaci ne masu ƙaramin ƙarfi suka fi buƙatar siminti don gyara muhallansu kafin saukar damina. Siraja Lalo mai sai da siminti a Zindar ya yi mana ƙarin bayani game da tashinsa.
Yanzu ka ga duk wani waje ana sai da simintin su duka ɗaya jika 5. To amma wata zawa in ta yi muka yi lissafi ko mu ma sai da sai muka aina muka farashin, sai mun ɗora wani abu ma kaɗan daga ciki tukun zan iya samu wani abu.
A halin da ake ciki a yanzu, 'yan kasuwar simintin na ƙoƙarin ganin gwamnati ta sahale musu shigo da simintin daga Najeriya.
To mai sauraro kana tare.